I feel the waves cut through me.
To yanzu mun buɗe Alibaba, bari mu je ku gani, gashi nan. Bari mu je home. A buɗe wajen Alibaba, shi ma za ka iya register. Kun gani, gashi nan, sign in or register. Za ka danna, za ka iya sign in da in kana da Apple Store, wa yake Apple product account ɗinka, sai ka yi sign in. In kuma ka riga ka yi register, kawai password za ka sa. In ba ka da account shine za ka danna wajen register. Kun gani? Najeriya yake nuna ƙasanmu, sai ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka, ka sa sunanka na farko da na ƙarshe. In kana da sunan kamfani, in ba ka da shi shikenan, sai ka ƙyale shi. Submit. Ka yi register kenan. To yanzu bari mu je home. Ku ga yacca shi kuma yake. To yanzu misali in kana so, bari mu nemo shoes, takalmi ba na women, na mata. Kun gani? Ga su nan suna fitowa kala kala fa wanda suke fitowa, ga dai irin wanda suke fitowa. To yanzu misali mun nan muke so, muna so mu shipping ɗinsa suka fito, ga su nan bidiyo ɗinsu, ga su nan kala kala, ga hotuna, design ɗinsu ne kala kala. Ga mai gold, ga baƙi, ga fari. Kun ga, so ga price ɗin kuɗaɗen su nan. In za ka siya tsakanin daga 2 zuwa 49. Idan kuma za ka siya guda 50 zuwa, ga kuɗinsu nan. So in ka fi siya da yawa za ka fi samun discount. So ga su nan, sai ka je ka yi scrolling ƙasa, sai ka iya zaɓan colour ɗin da kake so da size ɗin da kake so. In kana so kuma a buga maka naka ne, naka na kamfanin, yauwa, takalmin, sai ka siya aƙalla guda 200 shine za a buga maka. MOQ magana aƙalla adadin da za ka siya kafin a yi maka. So in muka zo shipping, gashi nan za ku ga estimate aƙalla naira 45,000, amma wannan a naira ne. So yawanci kuma gwara ka yi amfani da US dollar wurin irin wannan harkar. Kuɗin mu ya kan hau ya sauka. Ba lallai ya hau abun da ka gani ba shi za a caje ka, saboda bankuna su da US dollar za su caza. To kuma sai ka ga abun da suke caja shine za a yi amfani da shi price ɗin nan. To yanzu idan kuma za a aiko, za su turo ne ta FedEx tsakanin kwana 3 ko kwana 7. To ga shi nan, ga wasu ma hotunan kuna nuna mana muna so, kamar in muna so za su nuna mana, ga su nan ana nuna mana. In kuka zo nan za ku ga an sa supplier profile, waɗanda suke siyan kamfanin da suke yi. Kuma wannan response ɗinsu, suna responding ɗinsu 97.5%. Kun gani, suna kawo kayansu a kan lokaci daidai gwargwado 99, 94. Sun yi kuma transaction aƙalla ciniki na da fiye da dala 250,000. So ga shi nan. Bari mu ga ƙara komawa don ku gani. Za ku iya kuyi chatting da su idan kuna son ƙarin bayani da su, ko kuyi sending inquiry, ko kuma kuyi order. Saka order. In ka je start order, sai ka zaɓi kalar da kake so, yawan kuma size ɗin da kake so da adadin yawan quantity ɗin guda nawa kake so. Ko ka je add to cart. To yadda ake amfani da shi kuma Alibaba kenan. Kusan yanayinsu ɗaya da AliExpress, amfaninsu ɗaya. Yanda ake amfani da su ya zo kusan ɗaya. Kawai dai Alibaba za ku ga abubuwa da yawa, sai ka siya aƙalla ƙwara biyu ko ƙwara 10 ko guda 100 sama. Kuma za a iya ma customize ɗin. Su ma AliExpress ɗin Akwai wanda suke customize ɗin, amma sai dai in ka siya ƙwaya ba ƙwaya ɗaya ba su ma. So yanzu gashi nan dai muna nuna muku, muna scrolling ne don dai ku ga abubuwa da dama da suke siyarwa za ka iya siya. To Alibaba da wannan shine Alibaba kenan. Da fatan kun fahimci wani abu daga Alibaba kenan. Idan abin da kuke neman ƙari bayani, sai ku yi mana magana a comment below. In sha Allahu za mu kawo muku bayani a kan shi. Kar ku manta ku danna like, ku danna subscription, sannan mun gode.